Mindset namu. One of the major challenges namu na 'yan arewa, na farko, matasanmu is difficult su bar comfort zone ɗinsu. Kowa yana so ne kawai zauna a gida inda ya tashi. Wani ma ya bar state ɗinsa ya tafi neman kuɗi ko aiki ko ya yi lani wani abu. Ba kowa yake da sha'awar haka, mostly kowa so ya zauna a gida. And comfort zone, kowa tunanin na farko shine aiki da gwamnati. Canja mindset, sai muna musu cewa comfort zone dole sai an bar shi. Na biyu, cewa in rayuwa inda ta ɗauke ka, ka tafi. Rayuwa ta sa na bar Gombe na zo Bauchi, daga Bauchi muka zo muka tafi Turai, daga Turai muka tafi Saudi Arabia, aka sake dawowa. So dole ka amince duk yadda opportunity ya ja ka, za ka je. Duk inda neman ilimi ya kama, za a je. Duk wahalan wuri, za a dage a je a yi. Na biyu kuma, mindset na cewa mun yi karatu kullum sai mun yi aiki na gwamnati, dole sai an canja. Ba laifi an samu aikin gwamnati, amma rayuwa division of labor ne. Muna son wasu a kasuwa, muna son wasu a harkar noma, muna son wasu su ga industry, private sector su yi aiki, muna buƙatar wasu a gwamnati. Dole mu amince rayuwa division of labor ne, ba za a tattaru wuri ɗaya ba, dole ko ina aje. Yawanci yaranmu suna ga cewa wai comfort zone shine ka zauna ka yi aikin gwamnati shine nutsuwa, sai a ce wai job security. Ba wani job security, job security tare da kai yake, ba aikin yake ba. I always give a parable ko example na cewa idan tsuntsu ya zai sauka akan reshen bishiya, shin ya yi trusting reshen da ya sauka ko ya trusting kansa? Idan reshen ya karye, me zai yi? Zai tashi. Ashe trust din yana jikin kansa ne, fuka-fukinsa ya yi trusting, ba reshen ba. I hope you understand. Idan reshen ya karye, sai tashi ya koma kan wani. So shi kenan, ba inda ka zauna kake aiki shine trusting ba, kai ya dace kai trusting kanka, ka yi partaking in self development to the extent that ba za a iya ignoring ɗinka ba. Duk yadda aka yi, ba za a ignoring ɗinka ba. A area da ka zaɓa, build your capacity, partake in self development to the extent that you cannot be ignored. Waɗannan al'amuran suna da muhimmanci mu canja tunani na matasa mu. Yanzu nake karanta wani book, ina karanta magana Alhaji Aliko Dangote. Mun dai ga gidan shi, familin su Ɗantata ne, Allah ya ji kansu duka. Amma abin da ke faɗa shine ya fara neman kuɗi da sai da minti a primary school. Minti yake ɗauka a leda yana zuwa primary school yana sayarwa yara 'yan primary. Daga nan ya zo shiga trader, daga nan ya zama industrialist. Amma look at him, the most richest person in Africa, ya fara da sai da minti. Da nake karanta littafin, minti a kuma a primary school for that matter. Yau yaran mu nawa ne suke da humility da kaskantar da kai da juriyar neman halal da zai ajiye digirinsa a computer science, in buƙata da kama ya je na sai da minti a secondary school dan ba?